Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So yau abin da za mu magana a kai na matasanmu ne da kuma iyayenmu dattijai. Yanzu fa zamanin in ka yi ritaya ka dawo gida ka zauna ka dinga karanta jarida ya shuɗe. Me yasa wannan zamani ya wuce? Saboda yanzu akwai damammaki a intanet da suka baka ko me kai aiki da shi ka ƙware a wajen aikinka har ya ɗauke ka lokutan da ka kai shekaru har kai ritaya. Kana da wani certain skills da akwai wanda yake buƙatar wannan skills ɗin naka a internet. So don haka yau za mu yi magana akan the three skills that will make you rich in the next 5 years. In muka ce in the next 5 years, ba muna nufin cewa wai sai ka ɗau shekara 5 kana yi zai making ɗinka rich ɗin ba, a'a, like process ɗin kuma kafin shekara 5 ɗin za ta iya yiwuwa within 6 months, za ta iya yiwuwa within one year, za ta iya yiwuwa within 5 years ɗin zai ɗauke ka. So wa'annan skills ne yanzu a nan gurin muke magana akai. Na farko, abinda za ka fara duba shi ne za ka yi learning ɗin abinda muka ce one real skills that can change your life. Menene wannan one real skills ɗin? One real skills ɗin shine irin misali ka ɗauki kamar irin su artificial intelligence da muke ta magana akai, wanda za mu yi magana a kansa a cikin skills ɗinmu guda uku, kamar irin su financial literacy na biyu kenan, kamar irin su digital marketing na uku kenan. Yau ka kaddara cewa kai ma'aikacin banki ne wanda ya kwashe shekara 35 yana aiki a banki, ya zo ya ritaya, kuma sai ka koma gida kai folding hannu wai ka yi ritaya, kana karanta jarida, kana karanta news, bayan kana da financial literacy wanda mutane za su so kai creating ɗin, let's say, wani ebook ko wani online course da zai dinga maka generating kuɗi akan financial literacy. Ka san ya kuɗi suke shiga, ya suke fita, ya ake exchanging kuɗi, ya ake bidding na kuɗi, ya ake duk gasu nan wa'annan abubuwan, ya ake cike loans, ya duk wa'annan abubuwa. Wannan skills ne da kana buƙatan a biya ka domin ka bada wannan skills ɗin. So abubuwan da zamu fara akai shine why this matters: skills over certificate. Mentor ɗinmu kuma malaminmu a Sheikh Professor Isa Ali Pantami ya rubuta littafi, right, Skills Rather Than Just Degree, aka yi ta debating. So ba wannan abin zan ɗauko ba. Skills rather than just degree, abin da ake nufi shine portable da kuma proof. Yanzu alal misali, mu da kuke gani muna wayannan abubuwan, mu koya muku abubuwan 'yan dabarun na intanet, zama muke yi mu karatu, mu nemo wani abu a intanet da zai taimaka mana baki ɗaya, taimaka muku. So like kun ga skills muke koya na wayannan abubuwa. Bayan skills ɗin da muke acquiring, yana nuna maka cewa ashe kai ma idan har ka tsaya ka koya ɗin zaka iya. Ba aikin gwamnati muke ba, aikin mu muke na kai da kai, like we are entrepreneurs, har muke abin da muke samu. Kun ga like skills muka yi adapting, shi yasa muka koya abin da muka koya. Abu na biyu, abin da ake cewa practical application. Bayan da za a yi ka je ka ɗauko skills ɗin da is not practically making money over the internet, ka ce kai kuma za ka yi turning ɗinsu kai making money over the internet, za ka yi making money amma kuma za ka sha wahala. So ka ɗauki practical application, shine muka ce focus on skills that directly translate to the real world value. Ka nemi wani problem. Yanzu kamar misali, misalin da na bayar na ma'aikacin banki, real world value shine mutane ba su san ya suke using ɗin kuɗinsu ba. Yau kana da ₦1 miliyan, sai ka dinga tambayan ya za ka yi da wannan miliyan 1, right? So wani zai ce maka kawai abin da za ka yi, ka je ka kashe kuɗinka. Wani zai ce maka a'a, ka yi investing. Wani zai ce ma ka je ka investing. Wani zai ce ma ai kawai ka kashe kuɗinka. So amma kai a matsayinka na tsohon ma'aikacin banki, ka san ya kuɗi suke daɗuwa a banki, ka san ya kuɗi suke raguwa a banki. So ta hanyar taimakawa wa'annan masu ₦1 miliyan ɗaiɗayan, za ka iya offering ɗin wani advice a matsayinka na consultant da ya kwashe shekara 30 zuwa 35 don ka koya musu yadda za su juya kuɗaɗensu. Like this is just simple example. Abu na ƙarshe a nan gurin shine 30 day start plan. So yana da kyau, you don't need a year to begin. Our practical 30 day plan show how to acquire and apply a new skills. So akwai abin da ake cewa habit. A nan gurin ina da wannan littafin. Wannan littafin ana ce masa The Power of Habit. So yana da kyau in zaka fara ka karanta wannan littafin. Wannan littafin abin da yake magana a kai, yana magana ne akan yanda za ka yi building ɗin wani sabon habit a cikin zuciyarka kuma har ya bi jikinka. Yanzu ya zamana cewa kullum kana yin wani abu Har tsawon kwana 30, wannan abin zai shiga jikinka, ka saba da shi, ba za ka iya daina yin sa ba, sai dai in har ka daina shi ne na tsawon sati 2 suka ce, ko kuma kwana 15. Kun ga sati 2 da kwana 1 kenan, ko wani abu makamancin haka, sannan abin zai fita daga kanka. So building wannan habit ɗin, ya zama na cewa kana da 30 days daily plan. Wannan daily plan ɗin, kullum akwai abin da za ka yi achieving, shine zai baka damar ka ga kana building ɗin skills ɗinka a hankali, a hankali, a hankali. Mun gane ai. Abu na gaba shine the roadmap. Roadmap ɗin da za ka yi amfani da shi, kamar yadda kuke gani a nan, muka ce this roadmap outline a clear, actionable progression for building financial skills that deliver lasting result. Akwai abin da suke cewa, "If you are not making money while you are sleeping, you are missing out." Abin da ake yi shine, wani zai ce, "To ya za a yi ka dinga samun kuɗi bayan kana bacci? Ai ba aiki kake ba." So ana creating ɗin wasu valuable abubuwa ne a sa a internet da mutane za su dinga biyan kuɗi suna kallon wannan abin naka. Alal misali, ina da course na Hausa Forex Trading, ina da course na artificial intelligence, ina da course na AI, wa'annan courses da na lissafa guda uku zuwa huɗu, har da digital marketing da data analysis, guda biyar ko sama da haka ma in na tuna wasu, tunda akwai littattafai ma da nake siyarwa online, ebooks. Yanzu kamar wannan littafin nawa da kuke ganin sa, kun gan shi, Start Smart, the 50K Entrepreneur, shi ma littafi na ne wanda mutane suna nan suna siyan sa online kuma suna making kuɗi da shi saboda suna karanta, kuma ni ina bacci ina making kuɗi da shi. Yanzu wannan littafin shi ma again, Shape the Future Digital Skills, Shape Your Future with Digital Skills, shi ma in ka duba haka ga littafi na ne da na rubuta. Still littafi ne wanda yanzu haka akwai bayan soft copy din shi gashi, akwai hard copy, bayan hard copy din shi gashi, akwai soft copy din shi a internet wanda mutane suke downloading su biya kuɗi while I am sleeping, kuma I'm making money. So like wa'annan valuable abubuwan su za ka ɗauka kai. So roadmap ɗin ya yake? Learn. The first thing da za ka fara yi shine kai learning. Wane skills kake so kai acquiring? Skills ɗin da kake buƙata kai acquiring shine skills ɗin da yake da value a cikin al'umma. Kamar misali, a cikin littafi na 50K Entrepreneur wannan, mun yi bayanin cewa hanyoyi ne da za ka fara samun kuɗi da ₦50,000 kacal. Wani zai ji, kai, ta yaya za ka fara samun kuɗi da 50,000, ko ta yaya za ka fara business da 50,000? Ba magana muke yi wai akan ka je ka kama shago ko ka zuba kaya ko na, magana muke akan digital skills, wanda wannan 50,000 ɗin taka za ta baka dama har ka dinga koyar abubuwa, kuma har ka samu ka sa data, ka koyi abu, ka sai digital course kenan, duka a 50,000 naira, kuma kai ma ka fara making naka kuɗin online. Abu na biyu shine practice. Abinda Bature yake cewa, "Practice makes perfect." In dai baka practicing, to fa ba za ka iya ba. Ba wanda aka haife shi da iyawa a duniya, kowa ya sani. So don haka abin da za ka yi shine ka mai da hankali wajen practicing yau da gobe. Yau da gobe bata bar komai ba. Sannan ka sa a ranka cewa kana koya ne ba wai dan ka zama ka koya ba, a dan ka zama ka iya. So in kana practicing yau da gobe, zai zama na cewa akalla kai practicing abu na wata 2 zuwa wata 3, kamar yadda neuro doctors ko neuroscientists suke faɗa, masu binciken ƙwaƙwalwa, cewa duk abin da ka yi shi tsawon wata 3 ko kwana 100 cif cif, so tabbas ka tsallake daga ɗan koyo ka koma kuma me wanda zai iya koyar da wannan abin. Sannan kuma kai ƙoƙarin duk abin da ka koya ɗin sabo ka dinga koyar da shi, saboda in dai har ba za ka iya koyar da wani wani abu ya fahimta ba, to fa kai ma baka gama fahimtarsa ba. So we should understand this concept. Na uku shine monetize. Monetize shine ka samu kuɗi da abin da ka koya kuma kai practicing ɗin ka samu kuɗi da shi, shine kai developing wani valuable abu, right? So na gaba shine protect. Yanda za ka yi protecting abin ka kai zamana cewa wani ya saci idea ɗinka, ko da ya saci idea ɗinka amma already ka yi elevating. Na ƙarshe shine kai scaling up. Idan course kai building da Turanci, ka yi da Hausa. Yanzu kamar course ɗinmu na Hausa Forex Trading, ai da Hausa muka fara, and it's we elevate, we scale up, sai kuma muka yi na Turanci. Yanzu wannan littafin namu na 50K Entrepreneur, na Turanci muka fara, yanzu kuma muna fassara shi zuwa Hausa shi ma don ya ƙara expanding. So like abin da ake yi kenan, aka ce scale up, ka dinga canja shi zuwa yarurruka ko ka dinga modifying ɗin technology ɗin, in technology ne ko na abu makamancin haka. So Na farko, abin da ya kamata ka koya in kana bukata, akwai digital marketing, digital money mastery kenan, yanda za ka yi mastering din ma yanda za ka samu kuɗi a online. Na farko shine learn the basic. Kai learning din ya basic abubuwan suke. Idan misali kai understanding din irin su, let's say, digital wallet, irin su online banking, irin transaction security da dai sauran wa'annan abubuwan, demo small transaction, za ka iya practicing da small money. Idan misali, let's say, crypto ka ɗauka, ko kuma forex trading ka ɗauka, ko ma wani irin trading da ka ɗauka, za ka iya farawa da kaɗan kaɗan. Sannan na uku, start small investment. Suna cewa don't invest ko kuma don't trade the money you cannot afford to lose. Kada ka zo kai trading kuɗin da zaka dinga wayyo Allah. Daman ai an ce idan kunne bai ji ba, idan kunne ya ji kai ko yawa, to jiki ya tsira. In kuma kunne bai ji ba, to kun san dai jiki bai tsira ba. Kuma Bahaushe yana cewa bin Allah maganin wayyo Allah. So don haka dole is good for you ka zo ka koyi abubuwan step by step. Ilimi shine na ƙarshe. Ba za ka taɓa haɗa wanda bai sani ba da wanda ya sani ba ma za su, they are not like comparable ɗin, ba zai taɓa zama ɗaya ba. Mun gane? So journal your progress. Duk lokacin da kake koya wancan 30 days plan din da muka ce, ko me kake koya, ya zamana cewa kana journaling, kana rubuta, "Okay, yau na koyi kaza da kaza da kaza." Kai kanka ka sani, ba sai an gaya ma ba, ba za ka taɓa maimaita abin da ka koya jiya ba, sai dai in baka gane shi ba. Mun gane wannan? So abu na gaba, AI and tech literacy. Yana da kyau kai identifying the problems, the learning tools, creating solution da pack your solution da ideas ɗinka da za ka yi itemizing ɗinsu, ya zama da cewa kana amfani da artificial intelligence da kuma ka zama you are tech oriented. Ya zama na cewa sai ka yi mai innovating ɗin technology a cikin duk abubuwan da za ka yi. So wayannan abubuwa na biyu kenan, artificial intelligence and tech literacy. Na uku kuma shine financial discipline. This is like antash financial discipline. Me financial discipline? Na farko, track everything. Duk abin da kake spending, ka dinga tracking ɗinsa. Me yasa kake tracking ɗin abin da kake spending? Saboda zaka dinga spending kuɗi ne a wajen da ya dace, ba wajen da bai dace ba. Zaka dinga spending kuɗi ne akan asset, ba liability ba. Ya zama na cewa kawai kai aikinka ba za ka yi building asset ba. Let's say irin asset, misali ka ce real estate ne, ka sai fili ka gina shi, ko ka sai smartphone ne amma dan ka siyar, ba dan kai amfani da ita ba. Kai kawai tunanin ka yau sabon takalmi ya fito ka siya, sabon hula ta fito ka siya, kuma you don't need it. So kaga liability kake ta acquiring over asset. So yana da kyau kuma a nemi wannan littafin, ina hanga ne in gan shi kaman baya nan, Rich Dad Poor Dad. Rich Dad Poor Dad yana ɗaya daga cikin littafin da zaka karanta, shi ma ya ƙara wayan maka da kai akan financial discipline. Also akwai wannan littafin na Morgan Housel, The Psychology of Money. So in dai ka karanta The Psychology of Money, tabbas tunaninka zai canja na yadda za ka gane cewa ya ma ake managing kuɗi, ya ma ake neman inda za a zuba kuɗin ko. So like akwai wani quote da ya burge ni, in ka duba page 59 a ciki, wani abu da yake cewa "Getting money is one thing and keeping it is another thing." Kun gani? Like I shared it ma here. Kun gani? Like getting money is one thing and keeping it is another thing. Like ka samu kuɗi yana da bambanci da kuma yanda za ka yi keeping kuɗin. Yau za a iya ɗauka a tunaninka, me yasa masu kuɗi suke ƙara yin kuɗi, talaka kuma suke ƙara yin talauci? Saboda me? Mindset ne abin. Yau idan aka ɗauki talaka aka ba shi ₦10 miliyan, aka ɗauki mai kuɗi aka ba shi ₦10 miliyan, wancan talakan zai ƙarar da kuɗinsa kaf ya dawo talaka, wannan mai kuɗin bai ƙarar da kuɗinsa ba. Me bambancin su? Bambancin su shine shi talakan farko abin da yake fara yi idan ya samu kuɗi shine yana siyan liability ne over asset. Shi kuma mai kuɗi yana siyan asset ne over liability. So shi yanzu talakan aka ba shi ₦10 miliyan, tunaninsa shine ya zan in sai kaza da kaza da kaza, to idan sauran kuma kuɗin sun yi ragowa, to ya zan buɗe shago? Shi tunaninsa kenan. Ko ya zan yi investing, ya zan buɗe shiga kasuwa, ya zan yi kaza, ya zan yi kaza. Shi ko mai kuɗi tunaninsa ko da yaushe, idan na samu ₦10 miliyan.
So yau noma zan yi, ko noman shinkafa zan yi, ko kuma noman masara zan, ai akwai wata gona da aka yanka miliyan 6 aka ce, kuma za ta fitar da filaye kamar 25, ƙauye ne. To bara na siya ne projecting nan da 5 years in gano zan siya da wajen. So wannan shine tunanin masu kuɗi. Shi yasa zaka ga over time sai ka ji an Bahaushe yana cewa a lokaci ɗaya Allah kan yi bature. So like saboda wa'annan mutanen sun bi process na acquiring ɗin asset over liability. So wa'annan su ne abubuwan da ya kamata mu understanding a wannan lesson ɗin namu. A ƙarshe shine ka ɗauki skill ƙwaya ɗaya ƙwaya ɗaya, kai planning ɗinsa for 30 days. Ka duba social media inda kake ganin bidiyon nan, YouTube ne, TikTok ne, Instagram ne, Facebook ne, koma ina ne, kai tagging ɗina da wannan skills ɗin da kake so ka koya wannan 30 days plan ɗin. Ka nuna min progress ɗinka ko ki nuna min progress ɗinki. Insha Allah ni kuma I will help you from there. So Allah ya ba mu sa'a. Thank you, everyone. I will see you in our next video. Bye bye.